Kamar yadda ake gani yanzu, mun fara taruwa a nan ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano bisa abin da muke tunanin ake shiryawa na ƙin faɗar sakamakon zaɓen Tsanyawa Gari, wanda kusan awanni 3 wannan sakamako ya zama ready tsaf, kuma an yi zaɓe lami lafiya. Wannan shi dalilin sa muka fara taruwa a nan gurin, kuma muna kiran duk wani ɗan Kwankwasiya ya taho mu zo mu zauna a nan gurin mu zaman dirshan har sai Allah ya kaddara cewa an faɗa mana wannan sakamako, kamar yadda muka yi lokacin zaɓen gwamna. A daidai wannan lokaci ga mu ga shugaban jam'iyyar mai albarka ta ƙasa reshen jihar Kano ta NNPP, Dr. Hashim Suleiman Dungura. Dakta, ga ka a wannan guri.
Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai muna godiya al'ummar yankin Gari da kuma musamman yan jam'iyyar NNPP wanda suka fito suka yi aiki tun daga ƙarfe 8 na safe ranar rana har zuwa yanzu nan ba su zauna ba, don su tabbatar da an samu ingantaccen shugabanci kuma sun samu ingantaccen wakilci. Allah cikin ikonsa an samu nasara daga dukkan alƙalama da suka zo gabanmu na wannan zaɓe. Kuma alhamdulillahi, daga dukkan alamu muna ganin ita wannan hukuma ta INEC muna da tabbacin cewa ba za ta saba abin da al'umma suke so ba, illa kawai dan wancan zace da ake jira. Amma na tabbatar za su yi abin da ya dace na bawa mai gaskiya gaskiyarsa, na tabbatar mu da nasarar mu da muka samu a shafunan sada zumunta da kafafen yaɗa labarai da abubuwan da muka tabbatar a wajen zaɓe da takardun da dukkanin ejoji suka sa hannu, wanda jami'an tsaro da jami'an hukumar INEC suka sa hannu a wannan guri. Na tabbatar wannan abu za su tabbatar mana cikin ikon Allah. Saboda haka muna kira ga dukkan magoya baya, kamar yadda ga ni kaina a matsayin na chairman, ga kuma dukkan wasu sassa na rukunai na gwamnati, ga kwamishinoni, ga advisors, ga DGs, duka suna wannan guri. Duka dan Kwankwasiya ya fito wannan guri na INEC don mu karɓi wannan sakamako na mu tafi da shi, domin a zo a ci gaba da yi wa mutanen jihar Kano aiki. Gwamna ya samu natsuwa, gwamna ya samu goyon baya, gwamna ya samu nasarar gabatar da aikace-aikace kamar yadda ya saba muku a cikin jihar Kano nan. Na gode mu ƙwarai da gaske. Muna kira da kwa da kwa zai sayi wannan fili na INEC insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. A yan uwana yan jam'iyyar NNPP, yan Kwankwasiya, yau an kwana ana zaɓe tun daga jiya ake ɗauki ba daɗi, kuma an yi zaɓe lafiya, zaɓen da ba taɓa yin ingantacce irinsa ba. Kuma an to da sakamakon zaɓe tun misalin ƙarfe 3 na yamma an zo INEC, amma yanzu muna jin jita-jita ana nema a canja wannan zaɓe. Muna kira ga 'yan Kwankwasiya, wanda dama Kwankwasiya jihadi ce, Kwankwasiya jihadi ce da kare 'yanci da neman 'yanci. Muna kira a gare su duk inda suke da su zo wannan guri mai zaman dirshan sai an faɗi sakamakon zaɓen nan na Yusuf Mai Gado, kamar yadda aka tabbatar da na Rogo, duk da abubuwa da aka gani iri na Bagwai Shanono, kamar yadda aka tabbatar da na Bagwai Shanono, duk da irin abubuwa da aka gani da wahalhalu kala-kala, amma Allah ya tabbatar da shi.
Bagwai Shanono.
Muna roƙon hukumar zaɓe mai adalci da tewa al'ummar jihar Kano adalci, tewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf adalci, kamar yadda ta tabbatar cikin adalci, su tabbatar mana da Yusuf Mai Gado a wannan lokaci. Muna kira ga dukkan 'yan Kwankwasiya a duk inda suke, lungu da saƙo jihar Kano, su fito su zo mu haɗu mai zaman dukkan a wannan guri na INEC don a bamu nasarar mu a tabbatar mana da ita.
Insha Allah.
Na gode.
To wannan zama daga nan zuwa kwana 3 muna nan har sai an faɗi sakamako. Daga nan zuwa kwana 3 ba mu ɗauke wa duk wani jami'in gwamnati ba, mu ɗauke wa duk wani jami'in ƙaramar hukuma ba, mu ɗauke wa duk wani shugaban jam'iyya a kowane irin mataki ba, daga jiha, ƙaramar hukuma, mazaɓa. Kowa ya fito a daidai wannan guri, muna nan zaman dirshan zamu har sai an faɗi wannan sakamako. Mutane da yawa suna cewa wai kujerar majalisa jiha ce ƙwaya ɗaya. Ai magana da ake yi shine idan kujerar kansila ka aje a Kano, NNPP za a zaɓa, su mutane suke so. Kuma an yi zaɓe wanda yake zaɓe ne na free and fair, credible election. Kowa ya ga yadda mutane suka hau layi, aka yi abakan tsari, babu wanda ba ko kaza ba a yanka ba, ko kaza ba a jiwo ciwo ba. Zaɓe ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba saboda zaman lafiya, amma an zo ana ƙoƙarin a yi wata maƙarƙashiya a wannan gurin su. Saboda haka muna nan wannan gurin, muna nan zaman dirshan zami. Kowa ya fito ya zo ya tadda mu, kowa ya zo nan gurin, mu zo mu zauna zaman dirshan har sai an faɗa mana sakamakon mu. Mu a gurin mu a Kwankwasiya kujera ba ta da kaɗan, ba ta da kaɗan. Ko kujerar kansila ce za mu iya sati ɗaya a guri, mu kwana, mu wuni, mu tashi, har sai an ba mu abin mu. Idan muka zaɓa dole sai an ba mu, ko ba ka ba? Saboda haka idan aka ba mu kujerar mu shikenan.
An yi zaɓe cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, saboda haka a faɗi sakamako cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shine adalci. Babu wani ko wata da zai canja mana abin da muka tsara, abin da mutane suka zaɓa. Zaɓen nan an yi shi a wancan karan, aka soke shi. Wannan shine karo na ƙarshe da ba zai ƙara soke shi ba. Saboda haka ana son an soke shi ne a ɗauki wanda bai ci ba a bashi. Wannan kuma zalunci ne, kuma ba za mu yarda da zalunci ba. Dan Kwankwasiya baya karɓar zalunci. Yau ba ma zalunci, ba za mu zalunci wani ba, amma haƙƙinmu dole a bamu, dole ne a bamu haƙƙinmu. Kwamishina, za ka ƙara wani abu ne?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda wanda suka yi bayani a baya suke, kamar DG da shi shugaban jam'iyya na NNPP Kwankwasiya reshen jihar Kano, muna kira da duka lahirin mutane Kwankwasiya koya sunan domin mu kare zaɓe da mutane suka zaɓa shi mai gado ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gari. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. A matsayina na mataimakin Algon Kano Central, muna kira da dukkanin 'yan uwanmu ciyamomi 44 local government da kowa da abin da yake yi ya halatta a nan wajen ƙofa INEC ɗin nan. Kamar yadda 'yan uwa suka ce, mu Kwankwasiya ko kujerar kansila ce ba ma rena ta, in Allah da sai an ba mu kayan mutum da mu muka zaɓa.
Insha Allah.
Barayi in za su je su nemi jama'a, su nemi jama'a, amma ba za ka je ka laɓe a Abuja ba kana zara ido da suma, kana cewa kuma ka laɓe ka turo ma'aikata dole su za su kwatan ma mu. In Allah ya yarda mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu, kuma sai mun tafi da wannan kujera tamu ta Gari, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar da muke ta ƙara faɗa, mutanen fa da suke fafutukar ya za ya ƙwace kujerar nan, mun fa san su. Mun san Profesa Waziri daga Jami'ar Bayero, mun san Sanata Barau, mataimakin shugaban majalisar dattawa, mun sani ya zo Kano don ya haɗa fitina, ya zo da 'yan daba, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. An zo zaɓe ba a zaɓi jam'iyyarsa ba, an kada shi, an kada shi a mazaɓarsa, an kada shi a Kano ta Arewa. Shi yake ƙoƙarin ya wannan ya fafutukar wannan, da kuma shi shugaban hukumar zaɓe ɗin ta nan, da ana son a yi amfani da shugaban hukumar zaɓe a ce za a ƙwace wannan kujera. Wannan kujera ba za ta ƙwace ba, ba za ta ƙwace ba. Kuma mu a gurin mu kujera ba ta da kaɗan. Ko kujerar kansila ce, sai mu haɗa mutum 100,000 a nan gurin mu kwana 7 a kanta, akan kujerar kansila. Saboda haka kujerar nan a bamu kujerar mu a zauna lafiya. Yadda mutane suka zaɓa, a ban musu abin da suka dangwala. Wannan shine dimokuraɗiyya. Yau mu ba ma son mu kwaci kujerar kowa, ba kuma son wani ya kwatan mana kujera, ba wanda zai kwatan mana kujera. Ya da shi Professor Wazirin, da shi Sanata Barau, da shi Rek, wannan mutane ukun duk mun san me ake yi, mun san me ake yi.
Kuma ba za mu ɗauka ba.
Muna da masaniya ko me aka yi, wa aka tuntuɓa, me aka yi, me aka yi, muna da masaniya komai. A ba mu zaɓe a zauna lafiya, a ba mu zaɓe a zauna lafiya.
A ba mu a huta.
Zaman lafiya. Mun sani, mun san me ake yi. Ba wani motsi da za a yi wanda ba mu sani ba. Ba wani motsi ba za a yi. Kuma Kano garinmu ne, Kano jihar mu ce. Babu wani wanda ba shi da alaka da Kano ko zai zo ya amfani da Kano ya ce zai cutar da Kano. Me yadda wannan lokacin ya riga ya wuce, lokacin ya wuce. Yawa, lokacin ya wuce.
Kowa ya fito.
Mu haɗu a INEC, muna nan daga nan zuwa sati ɗaya mai zuwa muna nan. Kujerar majalisar jiha ɗaya. Mun
Ta fita
Ta yaɗa shi.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.